Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, mu da sake saduwa cikin shirin mu shakata na kamfanoni guda biyu, wato Mandawari Enterprises Nigeria Limited da Imzat Media Limited. Kamar da kuka shina, a kowane mako mukan zo muku da wani iya cewa gingimin ko kuma gingime man jarumi. A wannan yammaci ina mai farin cikin gabata muku da Sadiq Sani Sadiq, wanda waɗansu sukan yi wa lakabi da Gambo Ubantami. Sadiq, barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
A gurguje bari ma tambaya wadda watakila ita ce masu kallo za su fi so su gani, cewa ka taɓa zama jarumin jarumai na cikin fina-finai, haka ne?
An yi haka.
Ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, zan iya cewa dai da farko iko ne na Ubangiji.
Haka ne.
Sannan kuma zan iya cewa bayi wa sana'ar muhimmanci.
Muhimmanci, haka ne.
Har ya kai ga wannan Nasara.
A cikin samun nasara. To, me kai a cikin fim din?
Eto, da yake award din na same su kashi-kashi. So ban san
To, mukaddara na ƙarshe ƙarshen nan wanda aka ce MTN Award ne ko Kannywood MTN Award?
Na'am.
Ƙarƙashin Classic wannan salary.
Na'am. Wani fim ne da ake cewa fim ɗin Bayan Duhu.
Sai Haske.
Eh, Bayan Duhu. A cikin wannan fim ɗin ne na samu award na 2015 kenan.
2015 kenan.
2015, haka.
Haka ne.
Haka.
Ya ka ji a ranka?
Eh to, duk da cewa ba shi ne na farko ba, amma na ji daɗi sosai, wanda irin daɗin da na ji ya fi wanda na ɗauka Eh, Saboda wannan karan na yi tunanin kaman ba ma zan samu ba, cikin ikon Ubangiji kuma sai Allah ya kaddara cewa aka samu.
a baya. Haka ne. Sai aka samu. Haka ne. Haka ne. Za ka iya tuna wani dialogue ko wani action da ka yi a cikin ɗaya daga cikin award ɗin da ka samu?
Eh to, wannan fim ɗin na ƙarshe wanda na
Musamman ma irin clip nan da ake cirowa na nominee.
Eh, a cikin Bayan Duhu akwai wani scene da muke yi da ni da yarinyar nan Samira, wata wanda budurwa ta ce a cikin fim ɗin, wanda bayan na je na sato kuɗin mahaifina na kawo mata, sai take cewa kuɗin bai cika ba. Sai nake ce mata, "Dalla yarin ke, matsala na da ke, ke wata sha-sha-sha ce wallahi. Ya za a yi in kawo kuɗin, kuɗin kenan kuma, amma in kawo kuma ki ce kin raina? Saboda me yasa za ki gaya min irin wannan magana?" So
A cikin Bayan Duhu kenan.
A cikin Bayan Duhu kenan.
Kai da Samira.
Eh, ni da Samira.
Haka ne. Amma misali, kafin ka fara yin fim gabaki ɗaya, wani jarumi ne ya fi burge ka?
Eh to, kafin in fara yin fim gaba ɗaya, jarumin da ya fi burge ni, Allah ya mishi rasuwa, Ahmad S Nuhu ne.
Ahmad S Nuhu.
Eh, Ahmad S Nuhu.
Kun haɗu da shi, ka riske shi yana acting ko kuwa sai da suka shigo?
Na zo shekara na ɗaya, ban karasa cika shekara ɗayan ba ma Allah ya mishi rasuwa.
Allah mai rasuwa.
Eh.
Kun taɓa acting tare?
Eh, mun taɓa yi. Mun taɓa yin wani fim ɗin shi a Mazaje.
Mazaje.
Eh.
Haka
Na yi, na jin scene ɗaya ne ko scene biyu ne a cikin Eh, a cikin Mazaje ɗin.
A cikin Mazaje. Haka ne, haka ne. To madalla. To kuma bari mu dawo alaƙa ka da jarumai ta fuska gudanar da aikin. Wani jarumi ne ko jaruma kake jin ka fi son haɗa ku? Bari mu fara da jarumi ɗin.
Eh to, a jaruman gaskiya gaba ɗaya ina jin daɗin aiki da su kusan dukansu dai gaskiya. Ina jin
Ka sa akwai daɗin aiki wanda yake mutum ya iya mu'amala, akwai kuma daɗin aiki wanda zai zama kamar ɗan hannunka ne in an haɗa ku da shi.
Eh, gaskiya babu kamar Tahir I Tahir.
Tahir I Tahir.
Eh, Tahir I Tahir.
Haka ne. To kuma mu koma ga mace fa, mata.
Eh to, mata gaskiya Allah ya mata rasuwa, Hafsa Sharaɗa ce.
Hafsa Sharaɗa.
Eh, mai aya.
Haka ne, haka ne. Ita ce wato kana so ta fito a mahaifiyar
Eh wallahi, eh, kakata.
Kakaka, haka ne.
Eh, kakata a fim Idan tana acting, acting din yana burge ni ƙwarai da gaske.
To, haka ne. Haka ne. To amma misali, akwai wani acting a fim da zaka iya tunawa wadda kuka yi tare?
Eh, akwai.
Wanne ne?
Akwai wani fim ɗin ma bai daɗe ba, Fim ɗin, sunan fim ɗin Nisan Kiwo.
To, bai jima da fitowa ba.
Eh, bai jima da fitowa ba, duk da cewa mun daɗe dai, ya kai shekara 3.
Haka ne.
Eh, da yin fim ɗin.
Haka ne. To, a 'yan mata fa?
'Yan mata, kai, a 'yan matan nan babu ko ɗaya.
Me yasa? Har yanzu baka samu wata jaruma da kake jin ta iya ba?
Eh, wanda idan tana acting ɗin yana burge ni sosai gaskiya a 'yan matan.
Da sauran tafiya.
Eh, gaskiya ni, sorry, akwai mace ɗaya.
To.
Zainab Indomie.
Zainab Indomie.
Kwarai da gaske.
Haka ne.
Eh, Zainab Indomie.
Yadda take performing ko yadda take dressing ko yadda take me?
A'a, yadda take yin acting ɗin tana burge ni ƙwarai da gaske.
Tana iya riƙe role ɗinta.
Eh, tana play role ɗinta sosai gaskiya.
Yadda ya kamata.
Yadda ya kamata, ƙwarai da gaske.
Haka ne, haka ne. To, babu laifi. Masu kallon mu, muna tare da Sadiq Sani Sadiq, wanda aka fi sani daga Mabanta ne, a cikin shirin Mu Shakata. Kuma ga shi mun koro yana ta ba mu amsoshin tambayoyin da mun tabbata akasari irin wannan tambayoyin kuke so ku ji. Yanzu za mu dora. To madalla. To a Sadiq Sani Sadiq, daga cikin masoya na tabbata wani akan yi ma kyauta ta soyayya, wanda ko da kana da arzikin da zaka yi mallaki wannan abun, in aka yi soyayya ta sa aka yi ma, sai ka ji ka ji daɗi. A cikin masoya, wace kyauta aka yi maka wanda kake jin tafi kowace, ko wanda yi maka?
Wanda ya
Wanda ka ji daɗin abin sosai.
Wanda na ji daɗin abin sosai, akwai wani yanayi, akwai wata sallah da ta gabata.
Haka.
A sallan, na jin sallan layya ce.
Ba dai sa aka baka ba?
A'a.
To.
A rago aka bani da kayayyakin abinci, sannan kuma da ɗan hasafi, kuma wanda a wannan yanayin kamar ana ɗan fuskantar wani ɗan yanayi kaɗan. a wannan lokacin.
Yau na ɗan buƙatar rayuwa.
Eh, na ana buƙatar abin.
Sai kurin katsam aka ce gashi.
Ban zata ba, ban nufa ba, wani bawan Allah ya aiko min da waɗannan abubuwan, na ji daɗin su ƙwarai da gaske.
Haka ne, haka ne, wannan yayi. To kuma akwai wani abu na batun role. Kowa zaka ga wani ya fi son role ɗin soyayya, wani ya fi son na ban dariya, wani ya fi son a bashi na action, wani ya fi son villain, haka dai na mugunta. Kai wani role ka fi sha'awa ka ji kana kai?
Eh, role guda biyu ne wanda na fi sha'awansu fiye da kowanne. Na farko, a irin ɗan gaye ɗan birni sosai.
Kwalisa.
Sannan, eh, na biyu kuma irin baƙauyen mutum, irin gaula-gaula haka kuma baƙauye.
Haka.
Eh.
Ka iya tuna ɗaya daga cikin fina-finai da ka fito a ɗan binni ɗan kwalisa?
Eh, zan iya tunawa.
Wanne ne?
Akwai wani fim, sunan fim ɗin Adamsi.
To, na wani kamfani ne haka?
Na kamfanin FKD Productions ne da aka yi.
Haka ne.
Eh.
To sai kuma wanda ka fito a gailan fa, akwai shi?
Akwai wato jahili ba ƙauye kuma. Wani fim ɗina da ake cewa fim ɗin Mati da Lado.
To, naka ne?
Eh.
Haka ne, haka ne. To madalla. To ina ganin kafin mu yi sallama, ka ce jaruman nan mata kusan har yanzu yadda suke riƙe role ɗinsu da sauran tafiya.
Na.
Ah, mazan, kana da wani wanda kake ganin a yanzu bayan tafiyar S Nuhu shine kamar hero ɗinka ko wani abun koyinka a cikin wannan sana'a?
Eh, to a cikin mazan ka a cikin mazan
Wanda zaka ga cewa yes, wannan acting ɗinsa ya yi maka a matsayinka na actor wanda ka san wahala acting da sauransu.
Eh, akwai.
To wanne ne?
Akwai ƙwarai da gaske, akwai wato Bello Muhammad Bello.
Bello Muhammad Bello.
Eh, ƙwarai da gaske.
To kun taɓa acting tare?
Eh, mun yi films da shi tare. Mun yi films da shi tare.
Haka ne, tare.
Da gaske, eh.
Ya yi daidai. To wannan kenan. Amma na gaba shine, kai a sha'awarka kana ganin cewa za ka ci gaba da acting ko akwai ranar denawa?
Eh, to gaskiya duk da cewa dai a duk rayuwar mutum akwai yanayin da Allah ya tsara mashi, kamar yadda ban yi tunanin cewa zan tsinci kaina a cikin acting ba, na tsinci kaina a cikin acting tsamo tsamo.
Za ka yawa, eh.
Amma yadda nake sa a raina, ba na sa wani rana wata rana da zan daina acting.
Da za a ce.
Na tunanin ko da na kai kamar shekarun
Alhaji Daudu?
Dauda Galadanci, ina tunanin zan ci gaba da acting in dai za a ce mun role din, a ce action, Insha Allah, in dai ina numfashi da rai da lafiya, In Allah da zan yi cikin ikon Ubangiji.
Insha Za ka yi. Me shawararka ga 'yan uwa jarumai?
To, shawara na ga 'yan uwa jarumai shine, abu na farko, mu ɗauki sana'ar da muhimmanci, mu riƙe ta hannu bibbiyu, saboda idan muka riƙe ta hannu biyu, ita ma za ta riƙe mu. Sannan abu na biyu kuma, mu ci gaba da neman ilimi akan harkar, saboda idan babu ilimi, idan ban mu tashi mun nemi ilimi akan sana'ar ba, so za a waye gari sai dai mu zama 'yan kallo A cikin tafiyar.
a cikin tafiya. Haka ne, haka ne. Sadiq Sani Sadiq, mun ganka ƙarshen ƙarshe, tambaya ta kenan, a lokacin da aka baka award ka ɗaga kuma ka yi jawabi a na ƙarshen nan.
Na'am.
Ƙila abin da ka faɗa yanzu yana neman isha bamban da abin da ka faɗa a wajen award ɗin. Ka iya tuna?
Eh, a jawabin da na yi, kamar ina jin sadaukarwa ne na yi ga wasu mutane biyu, wanda matata ce da kuma ɗana, na sadaukarwa da award ɗin.
Wannan award ɗin. To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, kun ga da ta kasance tare da ni da jarumi Sadiq Sani Sadiq, kuma Gambo Ubanta ne, ɗaya daga cikin jaruman da a yanzu 2017 musamman suke, wato ina kalmar zamani in ce suke shanawa. Da fatan kun ji daɗin shirin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka, za mu tsallaka wani zangon. Jama'a, mu shakata.
Jama'a, mu shakata.